Sai dai a ɓangaren Turanci akwai wani wuri in kai magana inda ya kamata ka sa able sai ka zo ka sa ability, za a samu da ɗan bambancin ma'anan waɗannan abubuwan da kake faɗa. Ma'ana akwai inda ya kamata ka sa able, sannan kuma akwai inda bai kamata ka sa shi wannan able ɗin ba. To, idan muka je misali na gaba, ko kuma in ce misali na biyu, shine they are able to understand the problem. Ma'ana za su iya gane matsalar. Understand shine ganewa ko kuma fahimta. The problem shine matsalar. Sannan misali na uku shine ya ce I'm able to walk. Ma'ana zan iya tafiya. Walk ɗin nan shine tafiya. To, sannan misali na gaba shine he is able to read. Ma'ana yakan iya yin karatu ko kuma zai iya yin karatu. Read shine karatu ko kuma karanta idan na faɗe maka shi a matsayin bada umarni. Sannan misali na gaba shine ya ce can you be able to run fast? Shin kakan iya kai gudu da sauri? Ma'ana kakan iya kai gudu sosai? Wannan shine fassarar kenan. To, idan aka tambaye ka menene bambancin tsakanin able da kuma ability, bambancin bai da wani yawa, sai dai kawai zan ce maka sai dai idan ka san menene bambanci tsakanin noun da kuma verb. Don haka idan kana iya bambance tsakanin verb da kuma noun, za ka iya bambance wannan ba tare da matsala ba. To amma kada ka damu, za mu zo mu yi darasi da zai warware maka menene bambanci tsakanin verb da kuma noun ta yadda za ka fahimci irin waɗannan matsaloli. Kada ka ɗaga hankalinka akan wannan yanzu. Misali na gaba, ko kuma in ce kalma ta uku, ita ce kalmar da take nufin sama, ma'ana above. Wannan kalmar za ka kira ta da above. Sai dai yawancin da mu muke kira mu nan 'yan Najeriya za mu ce above. To wannan O ɗin ya yi kama ne da A a wurin, ba wai yana kiran shi a matsayin O ba. Idan muka je misali ƙarƙashin wannan kalma ta above, za mu ce number one shine the bird is flying above the trees. Ma'ana tsuntsuwa tana firewa ko kuma tana wucewa sama da waɗannan itatuwa. In mun duba da kyau za mu ga cewa trees yana nufin itatuwa ko kuma in ce bishiya da yawa. Misali na biyu shine ya ce the plane is not above the cloud. Ma'ana jirgin sama shine plane. Ma'ana jirgin saman baya fa saman gajimaren. Ma'ana yana ta ƙasa ko kuma cikin gajimare kenan. To misali na uku kuma ya ce the plane is above the cloud. Nan kuma ya ce ai jirgin saman yana sama da waɗannan cloud, yana nufin girgije ko kuma in ce gajimare. Sai mu ce jirgin saman yana sama da gajimaren. Sannan misali na gaba shine misali na huɗu wanda yake cewa the fruit is above the table. Ma'ana wannan fruit yana nufin ‘ya'yan itatuwa. Ma'ana shi wannan in ce kayan marmarin suna nan sama da ko kuma suna nan kan teburi. Sannan misali na biyar kuma na ƙarshe a ƙarƙashin wannan kalma ta above shine misalin da yake faɗa is the cat above the roof? Ma'ana shin wannan mager tana sama da wannan rufin ne? Ma'ana shin magen nan tana sama da kwanon ne? Misali idan kamar ɗakin kwano ne, rufi shine roof. Wannan ya kawo mu ƙarshen bayani akan kalmar above. Sannan kalma ta gaba ita ce kalmar da take nufin ƙasar waje, ma'ana abroad. Idan aka ce abroad ana nufin ba ƙasar da kake ba. Idan kana Najeriya, Nijar tana matsayin abroad, Ghana a matsayin abroad. Kowace ƙasa a duniya tana matsayin abroad muddin ba ita wannan ƙasar da kake ba. To, wannan ya kawo mu ga kalma ta huɗu kenan. Misali na farko a ƙarƙashin wannan kalma ta abroad shine my sister lives abroad. Ma'ana ‘yar uwata tana zaune ne a ƙasar waje. Lives shine zama, my sister kuma shine ‘yar uwata. Sannan misali na biyu shine why do you prefer working abroad? Shin me yasa ka fi son aiki a ƙasashen waje? Shine prefer yana nufin ka fi son ko kuma ka fi zaɓen, misali kenan. Sannan misali na uku ya ce this identity can be recognized at abroad. Wannan identity card ɗin za a iya gane shi ko da a ƙasar waje. Ma'ana this identity card can be recognized at abroad. Ma'ana wannan ID card ɗin tana iya amfani ko da a ƙasar waje kenan. Sannan misali na gaba shine misali na huɗu wanda ya